Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31. Ko a shafinmu na bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan an wayi gari lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa ministan harkokin wajen Iran ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa za ta mayar da mummunan martani cikin gaggawa idan Isra'ila ta yi abin da ya saɓa wa muradinta. Akalla mutane tara da suka hada da yara ƙanana sun rasa rayukansu a Rafa da ke kudancin zirin Gaza yayin da jiragen Isra'ila da tankunan yaƙi suka yi lugudan wuta a sassa daban-daban a cikin dare. A Najeriya, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ba sun kutsa kai cikin fadar basarake a jihar Taraba da ke arewacin ƙasar, inda suka kashe shi. To ko yaya al'amarin ya faru?
Kafin ya faru 9 da wurin 40 ne da ya zauna bai daɗe ba, kawai sai ga wasu mutane guda uku sun zo a mashin, kawai shi kenan sai suka harbe shi. Ya rasu nan ya bar mata uku, ya guda ɗaya.
To har ila yau a Najeriya, akalla mutane shida da suka hada da kwamandoji biyu sun rasa rayukansu sakamakon rikici tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a garin Gada na jihar Sokoto.
Shekaran jiya waɗannan 'yan bindiga sun ka farmaki wani kumanda na 'yan banga, sun ka kashe shi a lahira. In sun zo ga gida sun ka isko mata da sun gama cin kai musu, za su ɗauki wannan su ce su da daji su aji nan suna yin harkar banza da ita.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labarin duniya. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullahian ya gargaɗin cewa ƙasarsa za ta mayar da mummunan martani cikin gaggawa idan Isra'ila ta yi abin da ya saɓa wa muradinta. Ya wannan tsokaci ne a kafar yada labarai ta NBC da ke Amurka, ƙasa da kwana guda bayan wani harin da aka kyautata zaton jiragen yaƙin Isra'ila ne suka kai yankin Isfahan da ke tsakiyar ƙasar ta Iran.
Israel's limited strike, which it hasn't officially acknowledged.
Wakiliyar BBC ta ce takaitaccen harin da Isra'ila ta kai, wanda bata ɗauki alhakinsa ba a hukumance, ya ba Iran damar sassauta kaifin martanin da take shirin ɗauka. Martanin da Tehran ta yi a ranar Juma'a, inda ta yi watsi da al'amuran da suka faru a safiyar Juma'a, ya nuna alamun za a iya kwantar da tarzoma tsakanin ɓangarorin da ke wato rikici da juna. Gamayyar ƙungiyoyi masu goyon bayan Iran a Iraki ta ce mambobinta da dama sun jikkata sakamakon harin da aka kai sansaninta da bama-bamai. Hotunan bidiyo a intanet sun nuna tashin wata mummunar gobara a yankin da ke makotaka da Iskandariya. Majiyoyin tsaron Iraki sun bayyana lamarin a matsayin wani harin bam da ya ritsa da makamai da motoci, yayin da jami'ai ke ci gaba da laliban waɗanda suka samu muggan raunuka. A baya-bayan nan wasu wato ƙungiyar dakarun sa kai ta kai wa jami'an Amurka hari, sai dai cibiyar tsaro ta Pentagon ta ce ba ta da hannu a harin da ba wanda ya ɗauki alhakin ƙaddamar da shi har zuwa wannan lokaci. Mutane tara da suka hada da akalla yara ƙanana sun rasa rayukansu a Rafa da ke kudancin zirin Gaza, yayin da jiragen Isra'ila da tankunan yaƙi suka yi lugudan wuta a sassa daban-daban a cikin dare. Kafofin yada labaran Palestine da jami'an ma'aikatar lafiya ta Hamas sun ce an samu asarar rayuka a lokacin da wani harin da Isra'ila ta kai kan wasu gidaje da wani shinge. Shafukan sada zumunta da dama sun nuna hotunan gawarwakin da aka lulluɓe wanda aka ɗauka a lokacin harin. Har ila yau an ce hare-haren jiragen sun lalata gidaje akalla biyar a sansanin 'yan gudun hijira na Al-Nuseirat da ke tsakiyar Gaza. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. An harbe wani magajin gari a kudancin Ecuador kwanaki kaɗan kafin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar raba gardama akan tsatsauran wato tsauraran matakan yaƙi da munanan laifuka. Jorge Maldonado, magajin garin Portovelo, shine magajin gari na biyar da aka kashe a shekara guda kuma na uku cikin wata guda. Shugaban ƙasar ya ayyana yanayin a matsayin rikici na cikin gida wanda ƙungiyoyi masu aikata laifuka suka ƙaddamar a watan Janairu. A ranar Lahadi ne 'yan ƙasar za su kaɗa ƙuri'a akan matakan baiwa soji damar taimakawa 'yan sanda wajen magance miyagun laifuka da kuma ƙara hukuncin ɗauri kan masu safarar miyagun ƙwayoyi.
Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙi sun damu ƙwarai da sauye-sauyen da ake shirin yi wanda zai iya haifar da cin zarafi a kan jama'a ba bisa ƙa'ida ba. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi kwamitin sulhu cewa akwai yiwuwar buɗe wani sabon babin yaƙin basasa a Sudan wanda aka kwashe shekara guda ana yi a yammacin ƙasar.
Rosemary DiCarlo, the UN Under-Secretary General overseeing peace building.
Wakilin BBC ya ce Rosemary DiCarlo, wadda ke sa ido kan samar da zaman lafiya, ta ce dukan sojojin Sudan da dakarun RSF na shirin faɗaɗa yaƙi a yankin Darfur. Ta kuma ƙara da cewa nan ba da daɗewa ba ƙungiyar RSF za ta iya kai hari a garin El Fasher wanda al'umma da dama ke dab da faɗawa yunwa. Yankin na da mutane kusan 800,000, yawancinsu kuma sun yi gudun hijira daga wasu yankunan Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Ministan harkokin wajen Iran ya gargaɗin cewa ƙasar za ta mayar da martani cikin sauri idan Isra'ila ta aikata abin da bai dace ba. Sai dai kamar yadda gwamnatin Iran ɗin ta yi, shi ma ya ci gaba da musanta cewa Isra'ila ta yi nasarar kai hari Isfahan da ke tsakiyar Iran. Ga fassarar rahoton Charles Haviland.
Ministan harkokin wajen na Iran ya halarci wani taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, inda ya shaidawa manema labarai cewa idan har Isra'ila ta kai wa Iran hari, to ƙasarsa za ta mayar da martani cikin gaggawa, ta yadda sai Isra'ilan ta yi da na sani. Da alama dai, Iran ba ta ɗauki harin da Isra'ilan ta kai Isfahan a matsayin wani abin damuwa ba, wanda zai tunzura ta har ta ɗauki mataki. Ministan harkokin wajen ya kuma yi shagube akan hannun Isra'ila a harin, yana mai cewa jiragen sama maras matuƙi da suka kai harin sun yi kama da irin jiragen da ƙananan yara ke wasa da su a Iran. Shirin da Tehran ta yi akan harin na safiyar Juma'a ya janyo fatan samun hanyar kaucewa ɓarkewar rikici a tsakanin ƙasashen biyu da ba su ga maciji da juna.
Masi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Charles Haviland. To yanzu kuma za mu je Najeriya, inda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ba suka kutsa kai fadar basarake a jihar Taraba da ke arewacin Najeriya kuma suka kashe shi. Marigayi mai suna Alhaji Abdulmutallib Nuhu Jankada na biyu basarake ne mai daraja ta uku wanda ke riƙe da sarautar sarkin sansanin Gasol a yankin karamar hukumar Gasol. Muhammad Bashir Nuhu ƙani ne wajen marigayi sarkin. Ya ƙarin bayani a hirarsa da Buhari Muhammad Fage akan yadda wannan al'amari ya auku a ranar Alhamis da daddare. Sai dai ya fara ne da bayani kan halin da ake ciki a masarautar a halin yanzu.
A masarauta ana cikin jimami, matukan jimami, kusan zan ce maka ba ma masarautar kasa kadai ba, kusan eriyan yankin kasan sansani da kasan Gasol gaba ɗaya ana cikin jimami saboda rashin wannan sarki ɗin Abdulmutallab Nuhu ɗin.
Kamar menene ya faru har ya kai ga mutuwarsa?
Ka san shanin sarauta. Jiya yana nan a gida, sai ya ce bari ya ɗan fita, zafi ya yi yawa, akwai ɗan gidansa inda yake ɗan yin hira. Sai ya ɗauki moto ya tafi wurin ya je hira, ya je ya zauna shi kaɗai ne, abokanansa ba su zo ma tukun, domin sau da yau dama yakan zuwa kafin abokanansa su zo su same sa. So ya zo ya zauna a wurin, kusan zan ce maka abin ya faru 9 da wurin 40 ne da. Ya zauna gida yana ya zauna bai daɗe ba kawai sai ga wasu mutane guda uku sun zo a mashin. Suna zuwa suna shigan gidan kawai shi kenan sai suka harbe shi. Ta sai suka hau mashin sai suka gudu, sai ya faɗi a wurin. Ya zo kuma da adadi kwana sai ya kare.
Suwa ake zargi?
To wannan Allah shi ya barwa kansa sani. Don mu kan yanzu mun barwa Allah komi, shi ya bi mana kadi. Muna dai taya ɗan uwanmu jaje, muna masa addu'an Allah Ubangiji ya sa ya huta, dama dukkan mai rai mamaci ne, kowa kuma yana jiran lokacin sa ne.
Yanzu wanne hali iyalansa suke ciki?
To gaskiya iyalansa suna cikin wani mawuyacin hali, domin ya rasu nan ya bar mata uku, ya guda ɗaya, kuma ba ma iyalan kaɗai ba, kusan duk garin, duk kasan sansani ana cikin jimami.
Me hukumomi suka ce kamar na tsaro, misali 'yan sanda?
Eh to abin da yake faruwa shine muna da labarin gwamna ya tura, zai tura DSS su je su yi bincike, ya tura ciyaman na karamar hukuma na Gasol, wadda kusan da shi ma aka yi zana'ida.
Da kuma mai martaba sarkin mutum biyu, Justice Sani Katalla, duka sun ziyarce wannan zana'ida ɗin.
Muhammad Bashir Nuhu kenan, kane ga marigayi Alhaji Abdulmutallib Nuhu Jankada na biyu, sarkin sansanin Gasol a yankin karamar hukumar Gasol ta jihar Taraba. To har yanzu muna Najeriya, inda wani rikici da ya auku tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a garin Gada na jihar Sokoto ya sanadin mutuwar wato akalla mutane shida, ciki har da wasu kwamandojin 'yan banga biyu. Wannan lamari ya auku ne yayin da matsalar hare-haren 'yan bindigan ke ci gaba da addabar jama'ar yankin na Gada, kamar yadda za a ji a rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa.
Wani mutumin yankin na Gada ya ce tashin tashinar ta taso ne sakamakon kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wasu shugabannin 'yan banga.
Shekaran jiya waɗannan 'yan bindiga sun ka farmaki wani kumanda na 'yan banga, sun ka kashe shi a lahira. Sannan a jiya Juma'a suka je can kuma ga hanya kuma suka haɗu da wani kumanda shi ma na wani gari da shi da ƙane ne, shi ma suka farmake shi sun ka kashe shi, sun ka sassare ƙane ne.
Duk da yake dai ƙura ta ɗan lafa, mutumin yankin na Gada ya ce sun daɗe suna fama da irin wannan matsala ta hararen 'yan bindiga.
Tsawon shekara 3 duk an ka ce maka an yi magariba, wasu suna giyan gari da wakilinsu, daga masu sanduna sai masu adda, suna dai suna kawai suna saukan garin su. Wasu garuruwan ma da magariba ta yi wasu ba su samun bayan sallar isha'i cikin garin ma, sai dai su yi daji. Ba su dawowa gari sai sallar subahin. In ka ga an bar mutum cikin gari, to tsoho na dai wanda lalle lalle sun san da wannan bai iya gudu a ce a yi da shi cikin wannan daji inda suka koya mutum. Da arin da kan suka yi mana tsawon shekarar na 3 har zakkuwa yanzu, sun je kore mana dabbobi, ba shanu, ba raƙuma, ba tumaki. A taƙaice kai haka jima na cikin gida suna ganin za a ba su bari ana suka sauke.
Al'amarin kuma ya yi ƙamari matuƙa, in ji mutumin wannan yanki na Gada.
Wallahi wannan matsalar gaskiya ta rage ta wuce sanin mu, sai dai kai roƙon Allah. Tun faruwar wannan matsalar har zakkuwa yanzu sun kashe mutane da yawa ba a san adadi ba, sun ɗauki mutane da dama ba a san adadi ba, balle su dukiyoyi. Sannan kuma idan suka ɗauki mutum suka sai da shi, wallahi wani sai an bi gari gari garuruwa da dama, wani ana iya kwashe wata guda ana zaman neman taimako ga mutane a samu abin da an haɗa an ka ba su. Kuma har wa yau jiya in sun zo ga gida sun ka isko mata da sun gama cin sai musu, za su ɗauki wannan su ce su da daji su aji nan suna yin harkar banza da ita. Ko su zo su isko mace ta haihu ko suna ba a yi ba, wallahi sai da za a bar jariri nan. Wallahi mu dai sun bar mu cikin halin ƙaƙaran kai. Da yanzu haka nan ma wani gaba ɗaya dai ya kyace ma ya bar gida ya saya wani waje. Wani kana an samu ne da mata biyu yana da iyali sun kai takwas ko 10, babu abinci ya babu shi babu shi gobe.
Yayin da muka tuntubi ASP Ahmad Rufa'i, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Sokoto, ya tabbatar da labarin aukuwar kisan gillar da ake zargin an yi a garin na Gada.
To lallai akwai wata kasuwa nan cikin garin Gada wanda wasu mutane ke tunanin bindiga ne, wasu kuma suna cewa 'yan sa kai ne, sun zo cikin kasuwar Gada kuma sun kama wasu mutane wanda sun kai wurin mutum shida. Inda daga baya kuma sai gashi an zo an ga gawawakin su ta wuraren gefen kasuwa. To da jiya haka mutane suka garzaya suka gaya ma 'yan sanda, Allah ya sa 'yan sanda suka je gudu suka je dai Allah ya sa mutane an same su mace.
To su ake zargi da kisan su?
To bincike dai ya fara, kuma ya Allah ya yarda ba da jimawa ba za a yi rahoton wannan binciken insha Allah.
Jami'in 'yan sandan ya ƙara da cewa ana dai ta yin ƙoƙari ta hanyoyi daban-daban don ganin an shawo kan matsalar ta hare-haren 'yan bindiga a duk wuraren da ake fama da ita a jihar Sokoton. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 6 saura 17 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Hukumar Lafiya ta Duniya a baya-bayan nan ta bayyana matuƙar damuwa akan ƙaruwar mutanen da ke mutuwa sanadin cutar hanta, inda ta ce a kullum mutane 3,500 na riga mu gidan gaskiya dalilin cutar. Sabbin alƙaluma a cewar rahoton cutar hanta ta duniya a shekara ta 2024 daga ƙasa 187 Ya nuna cewa kiyasin mutum miliyan 1.300 ne cutar hanta ce sanadin mutuwarsu a shekara ta 2020 wato da 22, idan aka kwatanta da mutum miliyan 1.100 a shekara ta 2019. Akan haka ne Muktari Adamu Bawa ya zanta da Dr. Hajara Dalhatu Musa, likita a babban asibitin Wuse na Abuja, kuma ta fara da bayani akan ko mecece cutar hanta.
Hepatitis tana nufin kumburin hanta. To ita kumburin hanta tana da abubuwa da yawa da suke iya janyo ta, kama daga yawan shan giya zuwa cutar nan da garkuwar jiki take yakar jiki da kanta wanda ake kiranta autoimmune hepatitis, zuwa ita hepatitis da ake kamuwa saboda cututtuka masu yaɗuwa wanda shine ake cewa hepatitis secondary to infectious diseases. Daga cikinsa wanda ya fi mahimmanci shine infection ɗin nan da ake samu saboda ƙwayar cutar nan ta hepatitis virus. To ita hepatitis virus ɗin ita kanta kala-kala ne. Akwai hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D da hepatitis E. Dukkaninsu yanayin yaɗuwansu ya bambanta, sannan tsananinsu akan cutar da hanta da lafiyar jikin mutum ya bambanta. To amma waɗanda suka fi mahimmanci su ne hepatitis B da C, saboda su suka fi illata mutane, su suka fi daɗewa a jikin ɗan adam, kuma su ne suke janyo waɗannan matsalolin da ake magana.
Me yasa har yanzu ake samun yawan masu wannan cuta?
Eh to, ko daga binciken ya nuna cewa sama da kashi 90 daga 100 suna ɗauke da shi kuma ba su san suna ɗauke da shi ba. Kenan rashin sani da rashin ilimi akan cutar da yanayin yaɗuwarta ita ce number one matsala. Sannan akwai rashin zuwa asibitoci yin gwaji, shi ma yana cikin matsalolin da suke sa ƙaruwar cutar. Sannan rashin karɓar rigakafi domin kare kai daga waɗannan cututtukar. Akwai kuma yanayin auratayyanmu musamman ma a arewa. Saboda kaga a musulunce namiji misali yana da daman ya auri mata huɗu. So da yawa auren nan ake yi ba a yin gwaji kamun auren.
Saboda haka idan ƙila ɗaya yana da su a cikin mutum biyar ɗin nan, to za a iya yaɗawa.
Ɗaya yana da kaga yawwa, to kaga za a yaɗa ma sauran.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma sake-sake da kuma duk da ba a son magana akan jima'i da ake yi ba tare da aure ba yana faruwa. Za ka ga mutum ɗaya yana da sexual partners wajen guda biyar ko 10.
Wato yana tarawa da na na'am.
Yau mutane sama da huɗu ko biyar. To kaga kenan idan ya yaɗa wa ɗaya, ita ma in tana da wanda take abun nan da shi, ita ma za ta yaɗa ma wa'yannan.
To amma yaya mutum zai gane idan ya kamu da ita cutar hanta?
Alamomin cutar hanta suna da yawa. Amma kuma ana iya samun wasu daga cikin waɗanda suke ɗauke da cutar hanta da ba su ma da alama kwata-kwata ba ka sani.
Mutum yana da ita amma bai nuna alama ba.
Babu alama kwata-kwata a tattare da shi. To amma daga ciki kaɗan daga cikin alamomin da ake iya ganewa sun haɗa da shawara, abin da ake cewa shawara a Hausance, wato idanun mutum zai canza kala daga fari yanda yake zuwa kore ko ruwan ƙwai. Akwai kuma zazzaɓi, mutum zai ɗan samu zazzaɓi, yana zazzaɓi sama-sama ita dai bata kwantar da shi ba sosai. Ko kuma kasala, ko mutum ya rinƙa jin kaman yana son ya amai, ko kuma ya yi aman ma sosai, ko kuma ciwon ciki musamman ta ɓangaren dama na wajen haƙarƙarin mutum, ko kumburi na nan ɓangaren. Kaɗan daga cikin alamomin kenan a farko-farkon cutar.
Na'am.
Idan ta tsananta kuma alamomin suna iya kasancewa kamar kumburin ciki sosai saboda taruwar ruwa a cikin mutum wanda likitoci suke kira ascites.
Na'am. Na'am.
Sannan ana iya samun kaman mutum yana iya fita daga hayyacinsa, yana maganganu haka da ba a iya gane me yake faɗa, shine ake kira mental confusion. Yana iya Tabbas, tabbas mutum yana iya ma samun dogon suma wanda ake kira coma, bai san ma inda yake ba na tsawon kwanaki zuwa watanni.
Ita cutar hantar takan taɓa ƙwaƙwalwa? Na'am.
Tana iya kuma janyo mutum ya yi aman jini, ya ta zuban jini mai tsanani, ko ya yi aman jini ko ya yi ta kashi baƙi ƙirin haka, duk tana daga cikin alamominsa.
Na'am. To, ta waɗanne hanyoyi ne ake kamuwa da ita cutar hanta ɗin?
Mm.
A baya kin yi maganar yaɗuwa kuma na san har kin fara taɓo batun shan giya.
Eh.
Amma ƙila wasu ba sa shan giya kuma sai a ce sun kamu da cutar ciwon hanta.
Eh. Eh to, eh to ita wannan shan giya da na yi magana sababin ciwon hanta ne na yi maka magananta. Amma ita wannan da muke magana saboda ƙwayoyin cutar, yanayin yaɗuwarta ya danganci irin virus ɗin. Misali na faɗa maka akwai hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D da E. To ita Hepatitis A da E su yanda ake samun yaɗuwarta ta cin gurɓataccen abinci ko ruwa ne. Misali, kamar a ce mutanen da suke zama a karkara, kaga so da yawa ruwan shansu yana iya zama ko rafi ko wani ɗan ruwa da yake taruwa haka. To idan aka samu mutum da yake da hepatitis A ko E ya je ya ba haya misali a cikin ruwan nan, wani ya zo ya ɗebi wannan ruwan ya yi amfani da ita wajen sha ko wajen abin nan
Wajen kila harkar da gida.
Harkar gida, yauwa.
Wanki ko wanke wanke.
Eh to, wanki ko wanke wanke ba zai kama ba, amma sha tabbas zai iya samu. Ko kuma idan aka samu ba a kulawa da tsaftar muhalli, aka samu kuda ya zo ya sauka akan inda akwai ba hayar da aka yi ga wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar cutar, ya zo kuma ya sauka akan abinci, mutum ya zo ya ci, yana iya kamuwa da ita.
Wannan hepatitis A da E dai, na'am.
A da E. Yawwa. To ita B da C, B da C, duk hanyar da ake kamuwa da cutar kanjamau, ita ma ana kamuwa da ita. Misali, idan mutum da yake ɗauke da ita ya yi amfani da allura, kamar ga masu shaye-shaye, ya soki kanshi da allura, ya ba injecting kanshi da wani sinadari, ya ɗauka ya miƙa wa abokinsa, shi ma ya ɗauka ya yi amfani da shi, zai iya yaɗuwa tsakaninsu. Haka kuma idan aka samu misali mutum da yake ɗauke da shi ya ɗauki reza ya yanke farcensa har ya ji ciwo da shi, wanda bai ɗauke da shi ya ɗauki wannan reza shi ma ya amfani da shi yana har ya yanki kansa, shi ma yana iya kamuwa da shi. Sannan ana iya samunsa ta hanyar jima'i. Sannan uwa tana iya ba wa jaririnta yayin haihuwa, musamman ma idan jaririn ya samu ɗan wani rauni a lokacin haihuwar, aka samu contact tsakanin jinin uwar da shi jaririn.
A ciki lokacin da ake goyon ciki ba lallai ya kamu ba, amma sai a lokacin haihuwa kila.
A lokacin haihuwa. A'a, ai Allah a nashi hikimar ya sa akwai kaman shamaki tsakanin jinin uwa da na ɗa.
Kariya kenan.
So ba a samun wannan a ciki, sai dai idan an samu wani raunin da ya janyo jinin uwar ya tsallaka wannan shamakin ya shiga zuwa ga ɗan. Ita uwar tana iya samu ko daga jikin mai gidanta kamar yadda na yi bayani da farko. Sannan yana iya yiwuwa ma ita kanta uwar ta samu daga uwarta ne lokacin haihuwar. Saboda ita ƙwayar cutar hepatitis B da C musamman suna iya zama a jikin ɗan adam na tsawon lokaci mai yawa.
To ba tare da an farga ba.
Ba tare da an sani ba.
Kuma ba ta kila ba ta yi illa ba.
Ta yi illa ba, ba lallai ta yi maka illa ba, ba lallai kuma abin nan ta nuna kanta ba a jikinka. Kama da yawan mutane da suke zuwa ana sani kawai kamar misali zazzaɓi ne ya dame su suka zo asibiti, ko kuwa sun zo awon ciki, ko kuwa sun zo ba da jini, a lokacin ne suke sanin ciwon suna da wannan ƙwayar cutar.
Kamar waɗanne illoli ita wannan cuta take haddasawa?
Eh to, illolin da cutar nan take haddasawa suna da yawa. Da farko mutum ba lallai ne, kamar yadda na yi maka bayani, ba lallai ne ya kasance yana da wani alamu ba, amma illar tana nan tana cin ita hantar daga ciki, tana raunana ta. Ta raunana ta, ta warke, ta bar ɗan kaman Eh, to wannan tabon idan aka same ta da yawa a cikin hantar, sai ta causing abin da ake kira cirrhosis a cikin wannan hantar.
tabo haka. Na'am, shi cirrhosis an ce yana da alaƙa da kamar kansa ne haka?
A'a, to cirrhosis daban, amma ita kansa ma tana iya faruwa saboda ita wannan ƙwayar cuta.
To ya za a yi bayanin shi cirrhosis ɗin, menene lahaninsa?
Kaman a ce ana samun cells na ita hantar take kasancewa destroyed, ana
Wato ƙwayoyin halitta na hanta ɗin yana lalacewa.
Yana lalacewa, to sai ya bar kamar tabon a nan wajen. To kaga tabon ba zai yi aikin da ita ƙwayoyin halittar na hantar take yi ba. Misali producing sinadarin da yake taimaka wajen clotting na jini, ya hana zuban jini.
Na'am, kumewar jini.
Yawa, to kumewar jini. To kaga ita idan aka samu wannan abin nan Tabon nan, to kaga ai ba za a samu production na abubuwan nan da hanta take producing kamar irin wannan ba.
Wan tabon nan.
Saboda haka shine zaka ga mutum ya zo yana aman jini, yana nuna wa'annan alamomin masu tsanani.
Akwai alƙalaman hukumar lafiya ta duniya waɗanda suka nuna cewa mutane waɗanda ke mutuwa sanadin ciwon hanta sun ƙaru zuwa miliyan da 300 a shekara ta 2022. Kamar me za ki ce akan haka?
A'a, akwai dalilai da yawa da suke iya janyowa wannan. Kamar misali mun yi batun mutane ba sa zuwa yin gwaji, Mutane ba su ma san suna ɗauke da ita ba. Mutane ba sa ko sun an faɗa musu suna da shi, yadda cewa suna da ita ma matsala ne. Sannan kuma yadda da magungunan ta asibiti ma ita ma matsala ne. Karɓan rigakafi so da yawa matsala ne saboda rashin sani. Marasa lafiyar rashin yardar su zuwa kuma gidajen addu'o'inmu su ma suna da matsaloli da yawa.
Kamar malamai kila.
Yawwa, malamai da fastocinmu. Misali, akwai wata ta taba zuwa ta same ni a asibiti take ce min ai an taba cewa tana da ciwon hantan nan shekaru 3 da suka wuce, amma ta tafi wajen malaminta ya bata rubutu na wata 6 ta sha, kuma ya ce mata ta je ta yi gwaji yanzu nan ta warke ba ta da ita. Ƙarshen ta da muka yi gwajin nan da hepatitis B ɗin da C duk suna nan.
Au, duka gaba ɗaya ana iya samun har launi fiye da ɗaya a cikin jikin mutum.
Tabbas, yanzu kaga na yi maka bayani akan hepatitis A da E da B da C, amma ban faɗa maka hepatitis D ba. Saboda misali ita hepatitis D ita ba ta ma iya tasiri a jikin mutum, dole sai in kana da hepatitis B a jikinka. Idan baka da hepatitis B, hepatitis D ba ta iya tasiri a jikinka.
Na fahimta.
Ita kuma misali hepatitis E ta fi illata kamar mata masu ciki. Eh, saboda mutum idan baka da ciki, misali matar mace ka samu wannan ƙwayar cutar, to garkuwar jikinka ma kaɗai tana iya abin nan warkar da ita, eh, ta yaƙe ta.
Tana iya To kamar menene bambancin ciwon hanta na hepatitis B da na C?
Misali ita hepatitis C ana iya magance ta gaba ɗaya.
Tana ana iya warkewa.
Warkewa gaba ɗaya idan har aka kama ta da wuri.
To.
Eh, misali ko da a ce acute infection ne ka samu yanzu yanzu ka samu wannan infection ɗin ko zuwa sati 2, ko kuma a ce ta daɗe ma a jikinka amma bata riga ta fara illata hantan ba, idan aka yi diagnosing naka da wuri, aka gano ta da wuri, aka ɗora ka kan magani, ana iya warkewa gaba ɗaya daga ita.
Aka gano ta,
Amma ita hepatitis B yanda take, idan ta daɗe a jiki to sai dai a sha magani saboda a rage yawan ƙwayoyin cutar, saboda kada ta illata hantar kuma kada mutum ya ta yaɗa ta. Aha. Amma ga sabon infection, musamman ga waɗanda sun riga sun girma, adult kenan, idan aka samu infection ɗin kamar kashi 5% tana ma warkewa da kanta. Amma kashi 95 idan aka ɗora akan magani da wuri ana iya warkarwa. Amma wanda a tsohuwar infection ne a jikinka, misali wanda ka sa ya daɗe, misali a ce wanda ka samu tun kana yarantanka har ka girma da ita, to ko an ɗora ka kan magani ba warkewa za ka yi ba, sai dai a a rage tsananin ta.
Wanda ya daɗe. Sai dai ta ragu a ɗan abun nan. To akwai wanda yake ce mun an gano ita B ɗin, hepatitis B a jikinsa, amma kuma da ya je likita aka mai gwaje-gwaje sai likita yake cewa ma baya buƙatar a bashi magani.
Tabbas ana da yawa irin wannan state ɗin. Wannan shine ake cewa chronic carriers of hepatitis B.
Me kenan?
Suna da ƙwayar cutar, ba ta ƙaruwa, ba ta illata su, sannan kuma ba ta illata wanda suke tare da su. Sai kaga har mai gidan wanda yake ɗauke da wannan cutar ko matar wanda yake ɗauke da wannan cutar ita ba ta da shi.
Duk da zaman tare.
Saboda garkuwar jiki tana yaƙar cutar ta rage yawanta.
To amma yaya tsadar gwaji haka na tabbatar da ganin ko mutum yana ɗauke da ciwon hanta yake a Najeriya?
Gaskiya gwajin ita kanta ba ta da tsada. Ba ta da tsada kwata-kwata, bai wuce 500 zuwa 1,000 ba.
Na'am, to amma me yake faruwa, wani akwai wanda zaki ga an gwada ɗin sai a ce ana buƙatar kuma a je a ƙara yi Wasu gwaje-gwajen.
wasu gwaje. Eh, to duk wanda aka gwada aka gani cewa baka da wannan ƙwayar cutar, yawanci za a baka shawara ka tafi ka je ka karɓi rigakafi. Saboda ita rigakafin misali kamar ta hepatitis B, in ka karɓa kwata-kwata, in ka karɓi complete dose ɗinta guda uku, to tana iya kare ka na tsawon rayuwanka. In ka samu guda biyu kuma iya za ta kare ka ne iya na kamar wata 6 zuwa 8. Eh, to saboda haka ake roƙon mutane su karɓi wannan rigakafin gaba ɗaya.
Dr. Hajara Dalhatu Musa, likita a babban asibitin Wuse na Abuja. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar nake cewa sai an ku.